Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 54. Anti Farida ta kasa daina kallon Khalisat dan ta ji daɗin yadda ta ganta sosai ba kaɗan ba. Anti Farida ta ce, "Ki gama rabe-raben tsaraba, ki je ga ruwa can zan juye miki wanka sai ki karya." Khalisat dai sai kirka chocolate ɗin da ke yi don haddana 'ya'yan kishiyoyin babu da take son ta cire. Ƙarfe 12 da 'yan mintuna ne na ta shigo gidan, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Har ta cire gilanta za ta rataye saman igiya, ganin tsakar gidan cike da hayaƙi. Dan zuma mishi tana ta girkin siyarwarsu. Ta fasa ta nufi ɗakin Umma da gilan a hannu. Ko amsa gaisuwar sama mishi ta bata yi ba. Tunda Umma ta ji muryar ne ta fara ma Khalisat mita. Ta ce, "Sai da nace ki je ki gaishe ta kafin ta samu labari kin dawo. Yayin sai abin da ta manta ne ba za ta faɗa mana ba." Khalisat dai na kwance saman gadon Umma tana danna wayarta. Tunda ta yi breakfast take son ta yi bacci, amma 'yan unguwa sai shigowa ɗakin Umma suke yi, wai yi mata sanda zuwa. Alhali da yawan su gulmace take shigo da su ba komai ba. Gashi awa da ta ki tafiya tunda ta shigo ɗakin kusan awa 1:30 kenan. Har da wasu maƙotansu biyu da suka zauna sun ki tafiya, ko me suke jira oho. Ne yana tsaye daga bakin ƙofa dan labulen ɗakin a ɗage yake. To Zara'u, sai mai dan Kalisa ta zo an ki zuwa a gaya min, ko kuma a tura ta ta gaishe ni. Har sai da almajiri na ya shigo ya gaya min. Na ga dai ba da ni ba, ai ko airport ba za ta sake zuwa ba, balle har ta koma wata Amurka. Kuma ba wani haifan min uban nata ba dai, da za a dinga nuna min an fi ni iko da ita. Kalisa dai ta murmushi ta sako daga kan gadon, ta zauna a ƙasa ta ce, "Sanda zuwa ne ne." Ne ta kautar da kai ta tsartar da yawu ta kalli sha'awa ta ce, "Su kuma wayannan fa, ba ku ganin ɗakin babu sarari? Gashi duk ya ɗime, bayan Allah sai shakan numfashin juna ake. Ke sha'awa, zanin da wannan kika shigo ɗakin mutane da shi kika zauna? Ha ba ki dinga jin tsoron Allah mana sha'awa." Miƙewa sauran maƙotan biyu suka yi suna kallon Khalisat, suka ce, "Allah ya huce gajiya Khalisat." Daga haka suka nufi ƙofa suna gaida ne na suka fita. Ni na tsartar da wani yawon ta ce, "Tab jam." Sha'awa ta miƙe ta ce, "Ne ne shigowa ta kenan babu daɗewa, na zo yi ma Kalisa sanda zuwa. Ashe ma tun da safe ta iso. Ina can na gama curin daddawa ban san ta dawo ba." Ni na ta bata hanya da sauri don kar ta goga mata jikinta. A haka sha'awa ta fita daga ɗakin. Ni na ta kalli Umma ta ce, "Lalle Zara'u, kina da aiki. Ke ba ƙazama ba ki ban mata ƙazamai su shigo miki ɗaki? Su cika da warin jiki har da mai daddawa? Duk ɗakin ki ya ɗime ba daɗin shaƙa. Yanzu da kin yi baƙon kunya a ina zaki ajiye sa? Ga ɗaki ba ɗaki ba kamar zuciyar talaka. Halan ina Farida ta tafi? Dan dai na san da tana nan da tana ta fita take in iskan ta kore su. To dai duk komai ya zo ƙarshe. Alhamdulillah tunda Kalisa ta dawo lafiya. Zuwa nan da 'yan kwanaki kaɗan sai mu tattara mu bar tsinan nan unguwan nan. Mu koma inda bawan Allah can ɗan albarka Ahmad ya siya mana. Dama dai ni ce nace lalle sai an jira ta dawo. Tunda ta dalilin da aka yi mana wannan abin arziki. Ba za mu yi mata butulci mu tare gida babu ita ba. Shine nace lalle ita za ta jagoranci mu zuwa sabon gida. A buɗe mu shiga cikin farin ciki. Saukan Alƙur'ani dama na saka a yi yafa a ƙirga a gida. Shikenan Allah ya raba mu da masu warin unguwan nan kuma haka. Haka ne na ta ajiye kwanon hannunta ta ce, "Gashi nan, kwaɗan zogale na miki da na ji an ce kin dawo. To Ahmad ɗin fa?" Kalisa ta ce, "Sai an jima zai shigo." Nene ta ce, "Ai ko bari in maza in koma in ɗora masa tuwon shinkafa da miya a gushi. In ba da 2000 a siyo min nama mai kyau in zuba a miya." Daga haka ta juya da sauri tana yafa gyalanta, ta nufi ƙofar fita daga gidan. Umma dai murmushi kawai ta yi, Kalisa ta kalle ta ta ce, "Dama ne nace ta ce ba za mu koma gidan ba Umma." Umma ta ce, "Gashi nan ta gaya miki kuwa? Babanki ma bai yi na'am da gidan ba har yanzu." Miƙewa Kalisa ta yi bata ce komai ba. Ta ɗauko kwanon da ne ta ajiye mata ta buɗe. Aiko ta ji daɗin ganin zogalen, dan haɗaɗɗen haɗi ne na ta yi masa. Wajen ƙarfe 4:30, je ya zo gidan su Khalisat bayan sun gaisa da Umma da Anti Farida. Khalisat ta ɗauko masa bottle water ɗin da ta siyo masa, ta ajiye masa. Anti Farida dai sai godiya take masa. Ya ma kasa kallanta yana ɗan murmushi kawai. Khalisat ta zauna a gefen ummanta, tana kallon sa babu ko kiftawa. Tsadaddiyar gizna ne fari a jikinsa, kayan sun masa kyau ba kaɗan ba. Anya ta taɓa ganin sama da manyan kaya kuwa? Ya fito sak Fulani yau. Anti Farida ta ce, "Za ku ƙarasa cikin gidan ne na da shi ya aiko?" Kalisa ta gyaɗa mata kai sannan ta miƙe. Hijab ɗinta ne har ƙasa a jikinta dama, ta ɗauni ƙaf ta ɗora, ta fita tsakar gida tana jiransa. Bayan kusan mintuna 5 ya fito daga ɗakin. Kishiyoyin babu da ke tsakar gida duk suka kafe sa da ido, kamar yadda suka yi sanda ya shigo. Kalisa dai ko kallon su ba ta yi ba. Ta nufi ƙofar fita daga gidan ya bi bayanta. Sai da suka fita ƙofar gida ya kalle ta ya ce, "Me wannan kika rufe fuskar ki da shi Kalisa?" Dariya ta ce, "Ni kaf ne baka sani ba." Kallon ta kawai yake yi suna tafiya, can ya ce, "Gami me yasa yake rufe fuskar?" Tana murmushi ta ce, "Saboda kallo na da za a yi ta yi a unguwa, kuma na saba sakawa in zan fita dama." Murmushi kawai ya bai ce komai ba.
A hankali ta ce, "Ko in cire?" Ya kalle ta ya ce, "A'a. Gwara haka. Kin ga za a rage kallon ki." A haka suka isa gidan Nene. Nene ta rasa inda za ta saka je tsabar tarba. Ta kinkimo masa gaba ɗaya kulan tuwon da tukunyar miyan ta dire a gabansa. Lemon kwalba kuwa dama guda biyar ta saka aka siyo masa da ruwan gora biyu. Shi dai sai murmushi yake yi, gashi ba yunwa yake ji ba. Kalisa ma sai murmushi take, can ta cire niƙab ɗinta ta ajiye. Nene ta ce, "In ma kunya ta kake ji, bari in shiga makota ka ci tuwonka ka ƙoshi. Dan kai kaɗai ne tuwon nan wallahi. In ma baka ci da yawa ba wallahi ba zan ji daɗi ba. Wanda ka rage ma a leda zan juye maka ka tafi da shi. Ni ko gurin Zara Usain je in an jima ta san min tuwon daranta." Daga haka ne na ta yafa gilanta ta fita daga gidan. Kalisa sai kallonsa take yi tana murmushi. Ya cire hular kansa ya ajiye a gefe don har ya fara zufa ganin abincin da aka dire masa. Yana kallon tuwon ya ce, "Ya za a yi da tuwon nan, housemate? Ni fa na ci abinci kafin fito wallahi." Kalisa ta dariya ta ce, "Haka nan zaka tura ka ci. Ka san tun yaushe take maka girkin nan kuwa?" Plate ta jawo ta saka tuwo ɗaya, ya zaro ido ya ce, "Ba zan iya cinyewa ba fa. Kwatansa zaki saka min, Halisa. A ƙoshe fa nake." Dariya kawai take bata tanka masa ba, ta buɗe tukunyar miyan da ke ta ƙamshi, ta zuba miya a wani bowl daban. Ta saka naman yanka huɗu, ta mai da tukunyar miyar gefe ta ce, "Oya gashi." Ya kalle ta ya ce, "Ta ina zan fara da wannan? Wallahi a ƙoshe nake. Ki ci dan Allah." Kalisa ta wanke hannunta ta ɗau cokali, ta ɗibi tuwon da miya tana kallon sa tana murmushi. Yayi ƙasa da murya yana kallon ta shi ma ya ce, "Ko a baki zaki bani?" Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai, dan hakan take son ta yi amma kunya ya hana ta yi. Ya ce, "In dai zaki bani a baki zan ci wallahi." Dakewa ta kai masa tuwon baki, ya amsa yana murmushi. Nan da nan ya ji ya samu appetite ɗin cin tuwon. Bayan kusan minti 30 sai ga Nene ta shigo gidan. Cikin dabara Kalisa ta ɗan matsa daga kusa da je. Nene ta buɗe kula ɗin tana ƙirga tuwon ciki. Ta ce, "Kana nufin guda ɗaya kacal ka ci tuwon?" Je ya dariya da bai niyya ba ya ce, "Ai na ƙoshi ne kaka." Bata san tare ma suka ci guda ɗayan da Kalisa ba. Nene ta ce, "Ban ji daɗi ba gaskiya. Duk tunanina zaka tashi da malmala biyu. Ai dan kai ne tuwon wallahi." Kalisa na murmushi ta ce, "Baya cin abinci da yawa fa ne." Nene ta ce, "To wai sako da ke? Allah ya sa ma baki kika sa guda ɗayan a gaba kika ci ba." Je ya shafa kai ya ce, "A aka ka ni na ci." Nene ta nemi waje ta zauna ta ce, "To, sai a juye maka sauran a leda ka tafi da shi kawai." Shi dai murmushi kawai yake yi. Nene ta ce, "Ya labarin innaka? Da fatan tana lafiya. Da ƴan uwa da abokan arziki." Ya ce, "Alhamdulillah kaka." Nene ta ce, "To madalla. Allah Ubangiji ya maka albarka. Ka ce ma a can Bauchi kuke da zama ko?" Je ya ce, "Eh, can miki." Nene ta ce, "To ko insha Allah za ku ganni a Bauchi kwanan nan, dan zan je duba wata ƴata. Tana da yarinya mai larurar shafa aljanu. Gashi ƴar ta zama budurwa, abin da ya ba daɗi. In dai na shiga Bauchi zan neme ka. Dama in zan je Farida ke min rakiya tunda da wayewarta. A wace unguwa kuke a Bauchi?" Je na murmushi ya kira mata sunan wata unguwa daban. Dan Hassan nan dai ne na bata san dan wani family ba ne. Nene ta ce, "Ai ko cikin kwanan nan zan shigo garin naku. Rabona da zuwa ya kusa shekara 2 kenan." Je ya ce, "Allah ya kai mu lokacin kaka." Nene ta ce, "Amin." Bayan wasu 'yan sakanni ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "To yanzu kaka, tunda ta dawo yaushe za ku koma can Tudun Yola?" Nene ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ai insha Allah nan da kwana 3 za mu bar unguwar nan da daddare. Dan mutanen unguwar nan ba 'yan arziki ba ne. Ba na son ma su san inda muka koma. Kaga da daddare ai ya fi sirri. Zuwa gobe zan kira 'yan uwa da dangi duk a ba su adireshin sabuwar unguwar. Mu haɗe a can, ba sai sun taho nan yi mana rakiya ba. Tunda ba ma san 'yan unguwar san inda za mu koma." Shi dai Malam Alhaji yanzu ɗarɗare yake. Banda ni da nake tausansa, gaskiya ba zai bar unguwar nan ba. Dan yana gurin abin da zai je ya dawo. Na ce masa da zuciya ɗaya kai mana alkhairin nan. Ya cire komai a ransa. Ba komai tattare da kai sai alkhairi, dan kai ɗan halak ne. Je ya shiru nan bai ma san me zai ce ba. Ko da ya kawo mahaifin Kalisa takardun gidan in amsa yi. Nuna masa shi ya wadata da inda Allah ya aje sa da shi da iyalansa. Ya san kawai yana gudun abin da zai je ya dawo ne. Shi kuma da zuciya ɗaya ya siya masa gidan, ba dan yana son a biya sa da komai ba. Nene ta marere ce ta ce, "Mu dai wannan abin arziki da kamar ɗan nan, Allah ya maka duniya da lahira. Allah ya raba ka da sharrin masu shari. Ya yi maka albarka, ya buɗe maka hanyoyin samu. Allah kuma ya ji kan mahaifinka ya sabunta masa rahama." A hankali ji ya ce, "Amin." Nene ta ce, "Iya abin da za mu iya ce maka kenan ɗan nan. Kuma babban abin da ya saka ko ƴan wannan bana son san inda za mu koma shine kusan duk bayan kwana 2 sai ɗan iskan yaron nan Audul ya zo unguwan nan. Haka zai samu ubanta ya masa magiya, wai mu zai ƙara yaudara. Hannan ya zo nima na kore sa da taɓarya, shine bai sake zuwa mun ba. Sai dai ya je can gidan Malam Alin da ya rena. Kuma ni ban ga alamar nadama a tare da shi ba, san ba alkhairi ya dawo da shi ba.
Kaga tunda ba mu san me yake bakar zuciyarsa ba, tunda har yarinyar nan ta dawo ƙasar nan, gwara tun wurin mu lallaba mu tashi cikin sirri, babu wanda zai san inda muka koma. Shikenan mun rabu da shi lafiya. Don wallahi ban yarda da yaran nan ba. San babu Allah a ransa. Da kyar in ba wani shirin yake yi ba. Kawo ko dole mu bai 'yan nan kariya, kar ya sake cutar mana da ita. Jiya shiru ya kasa cewa komai, yana kallon Nene. Sosai hankalin Kalisa ta tashi jin abin da Nene ke cewa kan Abdul. Ta juya ta kalli Jiya a sanyaye, ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Insha Allah komai ya zo ƙarshe, kaka." Ƙarfe 9 da kusan rabi na dare, Kalisa ta shigo ɗakin ummanta da sallama, tana riƙe da ledan tsire wanda babanta ne ya siya mata. Tun bayan isha'i take wajen baban nata tare da Nene, sai yanzu ta dawo ɗaki. Je sai da ya jira har Malam Ali ya dawo suka gaisa, sannan ya bar unguwar ɗazu. Zauna Kalisa ta kusa da Anti Farida, tana buɗe ledan naman. Ta ce, "Su Islam sun yi bacci?" Umma da ke kallonta ta ce, "Ina ne nan? Ko ta tafi ne?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "A'a, tana can, bata tafi ba." Anti Farida ta ce, "Ba za ki ci tuwon naki ba?" Kalisa ta langwabe kai ta ce, "Nama zan ci." Tuwon masara da miya kukan Umma ta yi. Tana ganin tuwon ɗazu kawai ta san ba za ta ci ba. Anti Farida ta ce, "Ina ƙauki Hajiya Safiya?" Murmushi Kalisa ta ce, "Tana can Maryland." Anti Farida ta ce, "Haba, ita bata dawo hutun ba kenan?" Kalisa ta ce, "Yayin ta ya ce sai next week za su taho gaba ɗaya." Anti Farida ta ce, "Allah sarki, Allah ya kawo su lafiya. Na sa tare kuka dawo ai. Wai sauran wata nawa yanzu ku kare karatun gaba ɗaya?" Kalisa ta ce, "Bai wuce wata 4 ba. Final semester kawai ya rage mana." Anti Farida ta ce, "To, Allah Ubangiji ya ba ku sa'a, ya sa ku gama lafiya. Ai kun kusa." Kalisa ta ce, "Amin, anti." Anti Farida ta ce, "To amma bai saka ba ku dawo hajju ne ba, ya riga ku tahowa shi?" Umma ta riƙe haɓa tana kallon Anti Farida ta ce, "Ikon Allah, kika san uzurinsa?" Ita dai Kalisa ta murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Ta matsar da takardar naman gaban ta kusa da Anti Farida bayan ta ɗiban ma Umma nata. Bayan Kalisa ta je ta yi alwala ta dawo ɗakin Umma, ta yi shirin kwanciya. Ta kwanta ta ɗau ta za ta buɗe WhatsApp. Darabanta da hawa tun da asuba da suka sauka Abuja, kuma ta san Safiya dole za ta yi mata magana. Tana shiga WhatsApp ɗin ta ga status ɗin AJ. So sai ta yi mamaki don ba ta yi zaton ya yi saving number ta ba. Ta buɗe status ɗin. Dalilin mai dakwar ta ga ya ɗora. Ta tura masa sticker sai ta ga yana ma online. WhatsApp call ta yi masa Safiya. Bayan sun gama magana, still bai mata reply ba. Dama bata sa ran zai yi ba, ta kashe data ɗinta ta kwanta. Washe gari Khalisat na idar da azkar ɗin da take, ta kira Ji, dan ya ce mata ƙarfe 6 zai wuce Bauchi, kuma driving zai yi. Bayan sun gaisa ta ce, "Da wurwurin zaka tafi?" Ya ce, "Insha Allah, Halisa. Har na gama shirya, mama." Ta ce, "To, Allah ya tsare hanya. Allah ya kai ka lafiya, kar ka manta da addu'a." Ya ce, "Ba zan manta ba, dear." Ta ce, "Amma ka yi breakfast?" Ya ce, "Eh, na sha shayi. Idan na fita gida zan kira ki insha Allah. Ko za ki koma bacci ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ya ce, "Okay, shikenan. Sai na kira." Daga haka ya katse wayar. Karfe 11 ne ta shigo gidan, ta nemi kujera ya tsuguno ta zauna, tana kwalo wa Umma kira. Khalisat da ke wanke-wanke a tsakar gidan ta gaida Nene, Nene ta amsa ta ce, "Ahmad din ya tafi Bauchin kuwa? Ya ce min da sassafe zai bi hanya yau." Khalisat ta ce, "Har ya isa tun ƙarfe 10." Nene ta ce, "Masha Allah, haka ake so. In kun yi wa ki ce ina gaishe sa dan Allah. Ni ba waya gare ni ba balle in kira sa. Amma kar ki ce masa haka, kawai ki ce ina gaishe shi, ina masa ban gajiya." Kalisa na ɗaure kwanan hannunta ta ce, "To." Sai da Umma ta fito sannan ne ta amsa gaisuwan sama Mama Zubaida a daƙile ba tare ta kalli inda suke ba. Umma ta zauna akan tabarman da ke shimfiɗe ta gaida Nene. Nene ta amsa ta ce, "Ina Farida?" Ba ta rufe baki ba sai ga Anti Farida ta fito ɗakin Umma. Ita ma ta gaida Nene ta amsa, sannan ta yi ƙasa da murya tana kallon Umma. Ta ce, "Zara'u, ina ga fa lalle lalle yau za mu bi dare mu bar unguwan nan. Dan ɗazu almajiri na ke ce min ya ga Audil ya shigo unguwan nan da safe." Kalisa ta ɗaga kai da sauri tana kallon Nene, gaban tana faɗuwa. Nene ta ce, "Dan haka ba za mu bi wa Ali ba. In ya ga mun tattara mun tafi ya biyo mu da ɗan akwatinsa. Dan ba irin maganar da ban masa jiya da daddare ba, kan ya haƙura ya amshi gidan nan da bawan Allah nan ya siya masa hannu bibbiyu, dan da zuciya ɗaya ya siya masa. Amma tsoro ya hana Ali sakat. Ya ce shi tsoro yake gaskiya." Umma dai ta yi shiru dan bata san me za ta ce ba. Ita kanta hankalinta ba a kwance yake ba tun da Kalisa ta dawo jiya. Dan bata san wani mugun abin ke ran Abdul ba. Tana ta tsoron kar ya samu labarin ta dawo ma. Nene ta ce, "Sabili da haka cikin dabara a kira makota, da a ba sadaka abubuwan da ba za mu koma da shi sabon gida ba. Irin su rubabbun tukwanenku da katifa da tarkacen kwanukanku. Dan babu abin da yaran nan bai zuba mana a gidan ba, har kujeru da kayan gado. Sannan na aika a je kasuwa a kira min Ali, yi maza ya dawo, babu lafiya. So nake ya dawo mu ji yanda zai yi da matansa. Dan ba za su bi mu gidan nan ba gaskiya. In ma kawai zai mai da su ya dinga zuwa can duk sati yana duba su to.
Daga Mama Zubaida har Mama Shatu suka juya suna kallon Nene. Nene ta ce, "Dan ban ga inda za a kunna ice ko kuma a dafa abincin talla a wannan tamfatsitsen gidan da yaron nan ya siya mana ba. Ko ina tiles ne malala a ƙasa, komai sabo dal." Umma da ke ta kallon Nene ta ce, "Ki dai haƙuri Nene. Dan da mu da su Shatu duk ɗaya muke a wajen malam. Ɗakuna shida ne a gidan. Banda gini daban mai ɗaki ɗaya da falo daban ɗaki da kicin. Duk zai ishe mu Nene." Nene ta ce, "Ke in baki da hankali ni ai ina da shi Zara'u. Banda ƙaramin tunani irin naki, kin ga gidan yayi kalan Shatu da Zubaida? Kin ga alamar ƙazanta za ta samu muhalli a wannan tamfatsetsen gidan kamar a ƙasar waje? Na ƙirga ɗakuna biyar a gidan da ƙaton falo salwan kakken kicin. Sannan har da ɓangaren mai gida duk a cikin gidan. Shi ma na ga falo ne sai ɗaki daban ɗaki. To wannan na Ali ne. Ke kuma ki ɗauki ɗaki ɗaya, Farida ɗaki ɗaya, Kalisa ɗaki ɗaya. ‘Yan biyun ki ma a ba su ɗaki ɗaya. Ɗaki ɗaya da ya rage zama na saukan baƙi. Ginin da ke waje dama na ce nawa ne, ni zan zauna a ciki. Kada wanda ya saka mai ginin ido. To a ina kika ga ɗakunan da za a zuba Zubaida da ‘'ya'yansa rakaca? Idan ba dai baki da hankali ba. Ai babu guri a gidan. Kai ko da gurin ma ni san ba zan amince in zauna da su Shatu ba. Sai dai ni in haƙura da tarewa a gidan. In yi zama na a Marira har wa'adin da Allah ya ɗeba min a duniya ya cika, in koma gare sa. In kuma an ce lalle lalle sai sun bi mu, to sai dai Ali ya siyar da wannan gidan da nawa. Ya tafi unguwar Yakuba ya siya musu gida mai ɗakuna uku, ya ajiye su da 'ya'yansu. Amma wannan gidan kam, Teslan Kalisa da aka siye sa ba wani shege ba. Yau in ta ce ni ma ba zan shiga ba ya zauna. Balle wasu 'yan iska Zubaida da Shatu. Dama suna ganin mutuncin mijinsu ne balle ni, balle ke karan kaɗin miya da suka rena. Yau watanni kusan 4 kenan babu abin da Ali ya rage sa da shi a gidan nan. Tunda Allah ya saka matsin da ya fara siyarwa a kasuwa albarka. Bai rage iyalinsa da komai ba. Komai ƙoƙari yake yi musu. Amma sun ƙi daina abincin siyarwa don su yi ta ja masa zagi a gari. Kuɗin makarantar yara idan ya ba sai su bi yaran su ƙwace, su bi yaran su yi ta yawo kamar almajirai a unguwa suna talla. To ina amfanin wannan matan? Shi dai wannan yaro da ya ba sa jari Allah ya masa albarka. Nene ta kalli Kalisa ta ce, "Ya suna abokin Ahmad ɗin nan ma, mara fara'a?" Kalisa ta ɗaga ido ta kalli Nene. Umma dai ta shiru dan bata san me za ta ce ba kuma. Anti Farida ma dai ta rasa abin da za ta ce. Nene ta miƙe tsaye ta ce, "Duk ki fito da tarkacen su Zara'u ki ba da su sadaka. Insha Allah ba za mu kwana a gidan nan ba. Gwara mu koma gida mai gate, yanda sai an kwankwasa ma za mu buɗe. Shi kuma Ali ya dawo ya san yanda zai yi da matan nan nasa. Bari in je in fara har haɗa nawa kayan, ina nan dawowa, ina nan dawowa nan ba da daɗewa ba. Ni dama ba shirgi ne da ni ba. Ai ya mace abu alfahari ce in dai ka tsaya kai mata tarbiyya yanda ya dace. Da Kalisa ba ta da tarbiyya uban wa zai kalle ta balle har ai mana wannan abin arziki ta dalilin ta. Wannan kaɗai ya ishi 'yan baya izina. In za su tsaya su tarbiyyantar da 'ya'yansu su zama na ƙwarai, su za su ci riba ba wani ba." Nene ta gaiwa nan ta kalli Anti Farida ta ce, "Da kwakilan ki mu tafi ki taya ni Farida. In akwai abin da zan bayar kawai aikin ki zan yi. Ki sallama gida ki kira mata gidan ku taho tare. Cikin sirri nake son ayi komai." Daga haka ta fice daga gidan. Anti Farida ta miƙe ta ɗauko hijab ɗinta ta bi bayan ta ta fita. Bayan 'yan mintuna Mama Zubaida ta miƙe ta tafi ta buɗe ƙofar gidan tana leƙa waje. Ta gani da Anti Farida sun sha kwana gidanta. Dawowa ta yi tsakar gidan tana ma Umma matsiyacin kallo ta ce, "Aikin banza aikin wofi. Kun zauna kun tsara kayan ku shine yake son ki mayar da mutane 'yan iska? Ke ga 'yan siyasa bayan duk kin san tsarin. In an yi duniya don manzon Allah sai ya zame muku bala'i da fitinar da ya fi ƙarfin ku. Sai kun gwammace ba a baku ba. Kuma waye bai san me Kalisa ta yi aka bata gidan ba? Mu duk ban yi mamaki ba, don mun san ba yanzu ta fara karuwanci ba. Kuma muna nan da ke sai ta jajibo muku abin kunyan da har ku mutu ba zai goge ba. Daga ke hanne nan. Bakin cikin abin kunyan ne kuma zai karki har lahira." Umma ta miƙe tana murmushi ta ce, "Ni da kullum ina muku tuni da ku koma Islamiyya ko za ku samu sauƙin jahilcin nan. Insha Allah kuma ni da zuri'ata babu abin da za mu gani sai alkhairi. Allah ya ba ku lafiyar cuta hasadar da take neman naka samu ku zuciya." Miƙewa shi ta yi, Umma bata sake bi ta kansu ba, ta shige ɗakinta. Kalisa dai murmushi kawai take yi, ta miƙe ta wuce ɗaki ita ma. Hayaniya Mama Zubaida da Mama ta suka dinga yi a gidan, suna ɓatanci da faɗin mugayen kalamai, har sai da maƙota suka shigo ba da haƙuri. Ita dai Umma ta taske labulan ɗakinta, dai kamar bata san da ita suke ba. Bayan la'asar ne ta dawo gidan da Anti Farida. Sai ga Sha'awa da wasu maƙotan su Umma su uku sun shigo gidan su ma. Duk ne ce ta sa Anti Farida ta shiga gidajen su ta kira su. Nene na tsaye har Umma ta gama fiddo da kayan da za ta ba da. Nene ta ɗau zannuwan gado biyu ta wurga wa Sha'awa da wata tukunyar Umma. Haka ta dinga rarraba kayan tsakanin maƙotan da ta saka aka kira, wanda suke ganin mutuncin ta suna girmama ta a unguwa. Bayan sun ƙare ta miƙe ta ce, "To, ga su nan saboda Allah." Shirki ne suka mata yawa take bayarwa. Su Mama Zubaida dai na tsaye a bakin ƙofar ɗakin su fuskokin su a murtuke suna kallon ikon Allah. Nene ta sallami maƙotan duk suka fita daga gidan suna godiya kaca-kaca.
Sai kuma ta kalli Umma ta ce, "Kin gama haɗe kayayyakin naki da na yaranki? Hafa mun je mun samu motar da za ta kwashe mu anjima. Ƙarfe 11:30 na dare muka yi da mai motar." Umma ta ce, "To, Allah ya kai mu." Malam Ali ne ya shigo gidan da sallama. Nene ta ce, "Yawa Ali, mu dai anjima za mu bar gidan nan, kamar yadda na gaya maka jiya. Yanzu ya zaka da shirga-shirgan matan nan naka? Ƙauye zaka tura su zuwa sanda zaka samu musu gidan haya ne, ko ya zaka yi da su? Dan babu wanda zai saura gidan nan, balle Abdul ya sami kishin kishin din inda muka koma." Malam Ali da ke kallon ne ya ce, "Ƙauye kuma baba? Kin face min ɗakuna bakwai ne a cikin gidan." Mama Zubaida ta kiɗa kai tana girgiza kafa alama ato dai. Nene ta saki baki tana kallon sa, can ta ce, "Sai aka yi yaya da na ce maka ɗakuna bakwai ne, Ali?" Malam Ali ya ce, "Kawai a yaƙuri da a koma can ɗin, tunda kin ce a bar unguwar. Dan ni gaskiya yanzu ba ni da isasshen kuɗin kama haya, baba." Umma ta kalli Malam Ali ta ce, "To ko sai dai ka san yadda zaka yi da su, malam, don wallahi babu wacce za ta bi mu gidan nan. In ko ka ce sai sun bi mu, sai dai a fasa shiga." Nene ta yi wata dariya ke ta hadda kyakyatawa. Sannan ta ja kujera ta zauna tana kallon Umma da mugun mamaki, kamar ranar ta fara ganin ta. Anti Farida kanta kallon Umma take da mamaki. Balle Malam Ali da ya shiru shi ma yana kallon ta, ya kasa cewa komai. Nene ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya miki albarka, Zara'u. In ya ga dama ya ba su kuɗi kowace ta kama hayar ƙauye. Duk sanda Allah ya hore masa sai ya nema masa haya a birni." Malam Ali ya ce, "To shikenan, sai a yi hakan kawai." Mama da ta fashe da kuka ta ce, "Amma ka cuce mu, ka ci amanan mu malam, wallahi sai Allah ya mana sakayya." Mama Zubaida ma ta fashe da kuka ta ce, "Kuma kar ka manta hukuncin wanda baya adalci cikin iyalansa. Wato ka fifita Zara'u da 'ya'yanta akan mu kenan kake nufi, alhalin duk matsayin mu ɗaya ne a wajenka. Tunda mu ma matanka ne, ka ji tsoron Allah, malam." Nene ta ce, "Ji baƙaƙen jahilai. Ali ne ya siya gidan koko shi ya zuba kayan cikin gidan da ya muku rashin adalci? Gida ai na Kalisa ne da uwarta. Kuma yadda suka ce haka za a yi. Ko albashi da ta cewa tunda babu biyar ɗinsa a gidan. Balle ni uwarsa, dan ba ku ji in gaya muku." Malam Ali dai ya nufi ƙofa ya fita daga compound ɗin. Anti Farida ta yi murmushi ta koma ta zauna. Hassan nan Umma bata gaya mata abin da su mamashi ta saka mata ba. Shi yasa ma ta yi mamaki da action ɗin Umma. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 55. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.